Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abota ce ko Soyayya, kashi na 7. Samun kujera ta yi, ita ma ta zauna a kan kujera tana fuskantar su. Kallon shi ta ce, "Yaya, ya Umma take?" "Tana nan lafiya, tun jiya ma ta ce in gaishe ki, kuma ban ganki ba." "Allah sarki Umma, ai zan tambayi ma in kuma zuwa saboda daɗin abincin da ta yi min ranar nan. Shi yasa yau na ce irin shi za a yi min a gida in kuma ci. Wani abinci ne ya yi miki daɗi haka har ya ruɗar da ke firiti?" Jamil ya tambaya yana jan filet gabansa. "Bari kai da yaya Jamil, 'yar wake sunansa," in ji Umma. Daga Jamil har shi da suka fashe da dariya jin wani suna wai shi 'yar wake. Sun gane dan wake take son cewa. Kwaɓe fuska ce tana bin su da kallo don bata san me suke wa dariya ba. Haidar ne ya fara tsaye da dariya ganin yadda ke da fuska. Ya ce, "Ba 'yar wake ake cewa ba, dan wake ake cewa." Gyara kai ta yi, "Shi ne kuma kuke mun dariya? Ai ke ma yi wa wasu dariya kike." Abinci suka shiga ci bayan sun yi mata bismillah. Hakan ya sa bata kuma cewa komai ba, dan mata ne ta magana in ana cin abinci. Jamil ne ya kare mata bismillah, da murmushi ta girgiza masa kai alamar a'a. "Ban daɗe da gama cin abinci ba kuka shigo. A ƙoshe nake, a ci lafiya." Cin abinci suka ci gaba da yi ba tare da sun kuma cewa komai ba. Ko da suka gama, tashi suka yi suka nufi wani gadin da ke can bayan tiyata biyu. Sosai gurin ke da daɗin zama da kallon korayen ciyayi da fulawoyin da suka zagaye wajen suka ƙara mishi kyau, banda kuma iska mai daɗi. Hira da suke yi da Jamil, Haidar ya katse musu, ya ce ta fito da littattafan kwas ɗin da ba ta ganewa sai ya koya mata. Tuni ta fito da littafin kwas ɗin Malam Bajiya don sun bata wani fahimci komai ba. Ba ɓata lokaci ya shiga mata bayani dalla-dalla, yana buɗe mata komai tare da kawo misalai daban-daban. Ido da kunne kawai ta zuba tana kallon littafin, kunnuwanta na sauraron bayanan da yake. Sai gashi a mamakinta ta gane sosai. Irin fahimtar da bata taɓa yi wa karatu ba, nan sai take ganin Haidar har ya fi Profesa Sa'idu iya koyarwa. Ko da suka gama, gefe ya koma, ita kuma ta shiga sake bitar abin da ya koya mata, ba tare da ta shiga hira da suke ba. Sai da ta tabbatar ta iya komai kafin ta rufe littafin ta matsa kusa da su. "Gaskiya ya friend, kai mai basira ne sannan gifted ne. Ni kam tun da nake makaranta ban taɓa gane karatu kamar na yau ba. Na yi farin ciki dan uwa. Insha Allahu ni ma zan ci jarabawa inda ma sai ta yi mamaki." Murmushi kawai yana amsa mata da amin kafin suka tsinke da hira ita da Jamil. Shi ma yana ƙara bata ƙwarin gwiwa. Domin hira suke yi domin za ni ce da mu je ni. Shi ma Jamil akwai magana. Kusan awa 2 suka shafe a wajen kafin Haidar da duba agogon hannunsa. Ya ce, "Lokacin lakca ku yayi." "Yaya. Ki je ki sallah sai ki koma hall. Domin lokacin malamin na san zai shigo." Oke, ta ce tana miƙewa ta fara tattara littattafanta ta barbaza tana mai da jaka. Ɗan kallon shi ce ta ce, "Ba nan baka yaya. Kai ma yaya Jamil ban taka sai na dinga neman inda zan gan ku. Ba sai na rinka neman inda zan gan ku ba. Amma dai ka karɓi wayarka ko yaya?" Hararar ta yi, "Tunda kin je kin kai karata ai dole ki tambaye ni. Ba ni wayar ki ne." Dariya ce tana komawa wajen zamanta, "To ai kai din ne. In ban maka haka ba, ba karɓa za ka yi ba. Yanzu ba gashi ba ma har ka yarda ni kanwar ka ce. Kuma har ka koya mini karatu." Karɓar wayar ta ya kawai ya fara sa mata namba. Dan ya san ya ci gaba da kula ta haka za ta yi ta surutu. Ba za ta tafi ba, gashi su ma sun kusa shiga lakca. Juyawar ya shiga yi a hannunsa kafin ya mai da kallonsa kanta. Ya shiga kare mata kallo tun daga sama har ƙasa. Lalle yarinyar ba 'yar masu rufin asiri ba ce, sai dai a ce 'yar masu kuɗi. Sosai jikinsa ya sanyi don gaskiya shi bai fiye son mu'amala da 'ya'yan manya ba, kasancewar Ba labin ɗin rayuwarsu ɗaya ba. Baya son sa kansa a matsayin da Allah bai kai shi ba. Shi yasa duk yanda mutanen da dama ke son abota da shi yake zamewa. Ya kuma zaɓi Jamil don shi ne ya ga yanayin rayuwarsu da kuma wadatar gidansu za ta iya zuwa daidai. Ko ma gidansu ya fi na su Jamil ɗin. Ba a son yana harka da 'ya'yan manya, balle har wani tunani ko yanayin rayuwarsu ya yi tasiri a ransa. Ba wai kwaɗayi gare shi ba, sai dai shaiɗan ba ta inda baya neman yin nasara akan ɗan adam. A sanye ya sa mata lambar tare da maida mata wayar. Bata wani tsaya lura da yanayinsa ba ta karɓa ta yi saving da yaya friend. Karanto mata lambar sa Jamil ya shiga yi ba tare da ya karɓi wayar ba. Hakan ya sa bai ga wata iri ba ce. Shi ma sai ta yi saving da yaya Jamil kafin ta miƙe ta saka da jakarta kafaɗa ta musu sallama ta wuce. Ajiyar zuciya saki kafin ya dubi Jamil. Me ka fahimta game da yarinyar nan? Dan shiru Jamil ya cikin bin abokin nasa da kallo. Ganin irin yanayin da ya magana da shi kafin ya ɗage kafaɗa. Ni ban fahimci komai ba, kawai yarinya ce mai abin dariya da magana kai tsaye. Kaga ya isa, ba ina nufin halayyarta ba, ina nufin family status ɗinta. Ɗage gira Jamilu cikin rashin fahimta kafin ya dubi abokin nasa sosai. Ban gane ba. iPhone 13 Pro Max ce fa a hannunta. Zaro ido waje Jamilu yana kallon Haidar kafin kuma ya shiru yana sunkuyar da kai. Tsawon lokaci sannan ya ɗago. Ina ganin hakan ba wani abin damuwa ba ne. Ka san yadda 'yan mata suka zama yanzu. Ba lallai ne iyayenta ne suka siya mata ba. Maybe ko saurayinta ne ya sai mata. Saurayi, saurayi, gaskiya ba na tunanin haka. Saurayi ya siya mata wayar kusan miliyan 2. To sai me? Ko baka ga irin kyan da yarinyar take da shi ba ne? Har kawai Haidar ba tare da ya sake tanka ba ya miƙe tattara takardunsa. Da hula wacce ya cire don yin karatun. Domin su ma lokacin shiga ajin su yayi. Sun zauna ne saboda Hadiya koya mata karatu. Miƙewa shi ma Jamila idan suna da lacca. Tafa suke shiru, kowanne da abin da yake tunani a ransa. Kiran da aka kwalawa Haidar ya sa suka tsaya a lokaci ɗaya suna juyawa zuwa inda suke jin kiran. Wata matashiya ce take tuwa wajen tana musu murmushi. Ɗan sakin fuska Haidar ya yi daga ɗauye can da yayin da Jamil ya saka mata murmushi har ta ƙaraso. Tun ɗazu nake neman ka ka yi mana tutorial kan test ɗin da za a yi mana, amma ban gan ka ba. Ina tare da ƙanwata, ya faɗa sanin ya faɗa mata. Murmushin fuskarta ne ya ƙara jin abin da ya ce. Wow, masha Allah, ka ce ƙanwarka ta shigo makarantar nan. Amma ba labari, a wani department take? Department ɗin mu ɗaya, ita ma tana kwamfuta. Jamilu ba ta amsa ganin Haidar ya shiru alamun bai da niyyar faɗa. A lalle abu ya yi kyau, ai kuwa zan faɗa wa Simima. Mu je mu ga ƙanwar malaminmu. Murmushin yaƙe kawai ya yi. Shi ya faɗa haka ne don su ƙyale, sai kuma ga wani abin da ta sake tsoro mishi da shi. Ya sunan ƙanwar tamu? Diya, amma Pretty ake kiranta. Ai dole a kira ta da Pretty don daga ganin Haidar kasan yan gidansu ma masu kyau ne. Cikin gwazawa da surutun Farida ya ɗan kalle ta. Masallaci za mu je mu yi sallah, sai mun haɗa a ko? To a yi mana addu'a, ta faɗa tana komawa inda ta bar wanda suke tare. Gaba kawai suka yi ba tare da ya amsa mata ba. Allah ya sani ba ya san wannan shishigin da matan department ɗin suke masa. Shi duk wani abu da ya danganci mata ma baya so saboda yanda suka ƙware wajen ƙulla sharri. Bai manta wani abokinsa ba tun suna level da wata ta masa sharrin fyaɗe. Yanzu haka yana gidan yari saboda shekaru 4 aka yanke masa bayan ƙarya take yi. ‘Yar iska ce da ta neme shi yake shine ta kulla masa tugu. Tun daga lokacin shi yasa ya ja jikinsa yake haɗe rai. Wannan tutorial ɗin ma ba dan Professor Adamu da ya matsa masa ba, da ba abin da zai dinga yi musu. Suna idar da sallah suka wuce can tiyata ɗin da can za a yi test ɗin. Gaban board ɗin suka je ya ajiye littattafansa, sannan ya zauna ya fare musu yadda za su fahimta. Tabɗi.
Wallahi Rahima, Rahama, kin ɗauko wa kanki aiki. Manna tara a da kayi na ke na Haidar fi sabilillahi. Ba sai na faɗa miki halin gayan nan, shan ƙamshi da girman kai ba. Dan na san duk kin sani, amma kike ƙoƙarin ɗora kanki wahala. Bata kalli kawar da ke mata magana ba, ta daɗa bata fuska. Ba za ki gane ba Mubina. Ba za ki fahimci abin da nake ji ba saboda baki faɗa tarkon so ba. Ni da abin da kika lissafo ban ga wani matsala a ciki ba. Halinsa kuwa bai dame ni ba, damuwa ta kawai in samu damar da zai sani. Ai kuwa dai ba za ki samu ba. Dan ni ba zan ɗora kaina wahala ba wai shi so, balle son mutane irin Haidar. Mutumin da ko zai girme miki ba zai fi da shekara 1 ko 2 ba. Ki kalla fa mutane manya-manya yadda suke zuwa gunsa, amma ko kallon su baya yi. Bari ki ga in yi tafiya ta, don na lura ba abin da zaki kara min sai zafin zuciya. Ta faɗa tana miƙewa ta fara tafiya. Mubina ko bata tsayar da ita ba, sai bintar ta da ido. Tana kallon ta cikin mamakin ƙarfin hali irin na Rahama. A gajiya suka fito daga lassa ɗin, sai faman tura baki take yi. Fara na mata dariya. Domin lecturer ɗin ne ya ƙara musu minti 30 akan awa 2n da suke yi. Shi ne take ɓata rai. Yau kan ba za ta iya fita bakin gida ba, balle har ta tare na kyau. Don haka ta samu waje ta zauna tana kiran Sale. Ɗaukar ki za a zo yi? Ɗan jin ta yi kafin ta ba ta amsa, iyayana ne zai ɗauka na. Oke, to bari mu wuce, sai gobe. Insha Allahu sai goben. Nan fara ta ga wata bata, ita kuma ta zauna har Sale ya ƙaraso. Bata kula da labaransa da yake bata ba, ta shiga motar tana faɗin dan Allah ya shigo su tafi. Ko da ya shigo sake ƙoƙarin ci gaba da labarin ne, ta dakatar da shi. Na Allah Sale kai shiru, kaina ke ciwo yau, ba na son magana. Shiru kuwa idan ya san tunda ta faɗa hakan. Hakan ne don diya da labari, amma yau ta ce a yi mata shiru. Ko da ya fakin bata sani ba sai da ya faɗa mata, a hankali ta fito daga motar tana ɗan dafe kanta da yake mata ciwo. Jakar ma sai shi ne biyo ta da ita ciki. Kan kujera ta kwanta ta shiru tun bayan sallamar da ta yi. Harira da ke kicin bata ko ji ba, haka mama Magaji da ke ɗaki tana gyaran kayanta. Sai da mama ta fito sannan ta lura da ita, da sauri ta karasa tana tambayar ta me ya same ta. Kanta da ta dafe ta nuna mata tana rintse ido don ji take kamar ana kwaɗa mata guduma. Hankali a tashe ma ta kira ma ta faɗa mata. Ba bata lokaci ta ce su kai ta asibiti. Kama ta mama ta yi ta sa ta a mota, ita ma ta shiga suka bar Harira ta kula da gidan. Ba bata lokaci suka karasa asibitin. Kwanan likitan ya gama duba ta, allura ya mata tare da rubuta mata magani. Ya ce ta samu isasshen bacci. Ko da suka dawo ɗaki mama ta raka ta ta kwanta. Take kuwa baccin yi awon gaba da ita don allurar bacci aka yi mata. Bata farka ba sai washe gari. Da ta tashi kuma garau take jinta. Shirin makaranta ta, amma ma ta ce ba inda za ta je sai ta ji sauƙi. Dan ba za ta so Fafi ya sani ba, faɗa zai yi mata ya ce ba a kula da ita yadda ya kamata. Kwanan ta biyu bata je ba sai ran Friday ta shirya, shi ma saboda test ɗin da fara ta ce mata za a yi ne. Hankali a tashe ta tafi makarantar, gashi ko karatu bata wani ba. Domin kwana biyun da ta bata jin daɗi bai bata ta ɗau littafi ba. Tun tana mota ta shiga kiran namba Haidar cikin fatan Allah ya sa yana makaranta ya koya mata. Ta ɗan samu abin da za ta samu tun da sai 11 za a yi. Yanzu kuma lokaci bai ba. Miss call 5 ta mishi amma bai daga ba, aka takura ta ajiye wayar. Tunanin kiran Jamil da ya zo mata ya sa ta maza ta ɗau wayar ta shiga kiran shi. Ringin uku ya ɗauka cikin muryarta da bata koma normal ba saboda rashin lafiya. Ta ce yaya Haidar ya shigo? Bayani ya mata yau bai shigo ba. Hakan ya sa ta mishi sallama ta kashe wayar. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.